Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka. Da wannan lokaci da kasancewa da ku cikin wannan shiri namu na musamman da muka saba gabatarwa lokaci zuwa lokaci. Tare da shugaban ƙungiyar damben gargajiya ta jihar Sokoto, wato kuma shugaban ƙungiyar Young Traditional Boxers Association, sakataren haɗaɗɗen ƙungiyar masu gidajen dambe na ƙasa, kuma ambasadan zaman lahiya, Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal, mai lakanin Ɗan Sakkwato. Muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Alami.
Eh, haka zalika tare da ni akwai abokan aiki na, wato Gidan Dare Dambe and Sport News, akwai Yan Mazan Jiya tare da Alamin Sokoto TV, sai kuma Jaruman Dambe TV. Ranka ya daɗe, an ce in an bi ta daga daga na ƙurya kan sha kashi. To da gaske na ƙurya ya kusan shan kashi?
Ya ma sha.
Ko to miya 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 da bayanin ka na yau.
To jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Juma'a, Allah alkhairin da a cikin ta kasa da mu shi. Allah ka towa muna asiri, ka biya muna bukatunmu. Wannan insecurity da gare mu wannan ƙasa tamu, Allah ka kawo muna ƙarshen shi.
Amin ya Allah.
Abinda ya sa ni kira ku, an ce kamar da kacce rana ba ta ƙarya.
Sai dai uwar ɗiya ta yi kunya.
Lokaci ya yi.
Na'am.
Sokoto is loading now. Kamar yadda kuka sani, wannan gagarumar wasa wadda muka faɗi kullum, to an kawo lokacin ta ya zo.
Na'am.
Mun sa ranar 29 ga wannan wata, wato ranar Laraba mai zuwa, za mu fara opening ceremony na wasa sarkin yaƙin sarkin yaƙin sarkin musulmi, sarkin yamman daular Usmaniya, Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko. To akwai wani development da ya taso wanda dama na gaya muku cewa ita Sokoto tana da bambanci, su mutanen Sokoto suna da bambanci. Wannan bawan Allah da kima da daraja da ɗaukakar da a gare shi tana da yawa. Yanzu da abin da muka faɗa muku, to yanzu ba shi ba. Dama ce ga duk wanda ka dambe a Najeriya. Ko ina kake, in ka ansa sunanka na ɗan dambe kuma zuciyarka ta gwada ma kana iyawa, to ga lokaci ya ka zo Sokoto. Wanda duk Allah ba nasara ya ci na ɗaya a jihar Sokoto zai ci mota da miliyan 3. Duk wanda Allah ya sa na biyu zai ci mota da naira miliyan 2.
Sababi.
Duk wanda ya na uku zai ci mota, amma babu kuɗi da mota. Wanda Allah ya ba na huɗu zai ci mashin da miliyan 2. Wanda ya na biyar zai ci mashin da miliyan 1. Wanda ya na shida zai ci mashin. Kai, ina so in tabbatar muku har wanda ya na bakwai zai samu 100,000.
Barakallah, masha Allah.
Mai girma Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, sarkin yamman daular Usmaniya, shi ya aza wannan, kuma shi ya ce a faɗa mu duniya wannan abin shi za a yi a jihar
Sarkin yamman daular
Ko shiga kai ciki.
Kuma beauty of it, na sha gaya muku, duk wanda ya cika form na zai shiga wannan gasa yana da naira 100,000. Kuma duk wanda an ka buge shi ma yana da kuɗi, za a sa mai kuɗi 100,000, 50,000, 200,000, depending of inda ka kai da matsayin da ka tsaya za a baka, saboda kada ka ce ka zo Sokoto damben mai daraja mai girma Dr. Aliyu Magatakarda ka ta da haka nan.
Gaskiya ne.
So wannan challenge ne ga duk wanda ka gani ya isa yana iyawa. Da muna ganin wasu ba su iyawa, wasu sun roƙe mu mun ce ba mu sa su. To yanzu duk wanda ka iya yi, wanda ya yarda shi ɗan dambe ne, yana son ɗaukaka, yana son suna, yana son arziki, to ga lokaci yayi. Idan Allah ya kai mu ranar ba, kamar yadda kuka sani, za mu yi opening ceremony. Opening ceremony za a yi dambe guda biyar gaban distinguished senator da masoya ne da kuma makarabai ne da mu masu tan dambe da mu magoya baya ne da magoya bayan kowa da kowa. Za mu taru nan a nan cikin stadium a yi wannan wasa.
Don haka kada ka ce ba a saka ba, kada ka ce ba a son ka. Duk wanda ya yarda yana iyawa. Ni na gaya muku, ba maganar mota da miliyan 3 ba ce, ɗaukakar da a cikin mata wannan. Wanda ba ka tunani, wanda ba ka tunawa, za ka gan shi ya zo kallon wannan damben. Ɗaukaka da darajar da a cikin wannan damben ta wuce maganar mota da miliyan 3. Kuma idan Allah ya kai mu ranar wannan Narba, duk allocation da an ka ba kowane ɗan jiha cikin 'yan damben da suka rijista da wanda muka zaɓa, kowane za a faɗi gaban mai girma Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko cewa kowane jiha ga ɗan damben da ke gare ta.
Gaskiya ne.
Don haka dama ce gare ku. Wannan shine ba a taɓa yin irin shi ba, kuma ban yi tunanin za a sake yin irin shi.
Yana da kyau ka tuna wa mutane wasannin nan na ranar opening ceremony, don wasu ni ganin nake ma wasu wasannin ma sun kai caliber na final ma.
To, insha Allahu, idan Allah kai mu ranar Narba, dambe farko wanda za a ware shine na dan kankana, na Hajiya Mai Kankana.
Dan Hajiya Mai Kankana.
Eh, shi za mu fara ba dama. Ya ce shi ma yana son gaban mai girma sanata shi nuna dan dambe ne, kuma shi zama dan cikin gida.
Ya nuna dan dambe na wallahi. Ta.
Dambe na farko bayan wannan shine tsakanin Ali Kanin Bello da Sango.
Sababi.
Dambe na biyu shine Garkuwan Cindo da Alin Bata Isaka. Dambe mu na uku shine Alasan da shi da Jango.
Da shi da Shagon Jango.
Dambe na huɗu shine Dogon Dogo da Nawa Gini. Dambe na biyar shine Kaftin Bahagon Ramadan da shi da Aljanin na Maiwa. Waɗannan su ne dambe guda biyar waɗanda muka zaɓa. Idan muka ga akwai canji, za mu canza. Idan muka ga akwai wanda ba a sa ba, za mu sa. Amma dai duk wanda zai zo, ya zo da wannan agitation na zai kalli waɗannan dambayen gaba masu girma, masu daraja, shi zaman shirya na opening ceremony ranar Narba idan Allah ya kai mu.
Ta. In an yi magana waɗanda za su fafata, an yi ta tambaya shin matasa ne zalla ko kuma manya da matasa za a surka. Wanga canji da an ka samu na ƙare-ƙaren kyaututtuka zai canza wani abu na wani ɓangare na wasa ko yana nan yadda yake?
Yana nan da yake. Kun san dalili?
Mm-mm.
Ba za mu canza ba, muna so mu ba kowa equal chance, equal opportunity da equal right. Misali, na taɓa sauraren Garkuwan Kurma. Garkuwan Kurma ya ce shi ɗan dambe ne, kuma yana son Sarkin Yaƙin Sarkin Yamma, kuma yana son mota, kuma yana son kuɗi. Don haka shi dambe zai yi, kuma dambe ya to ya buga. Duk inda dambe ya kai, ya kai, kuma da kowa zai iya tsaya dambe. Don wannan ba magana ka jaye ka ba wani bace.
Gaskiya ne. Tunda in ka jaye mai gidansu yayi da kaya ne.
To, mota wasa ce. Amma ba mota ba, muna mota ba Mota.
Mota da miliyan 3. Mota wadda ta amsa sunanta mota.
Saboda wanda adda daraja wa ga dambe ya fi ƙarfin mota.
Yahi.
Kun san abin da koran da aka wasan nan yana iya koma da wata mota 10.
Wallahi gaskiya ne.
So ina ba ku assurance, wannan lokaci ne da ya kamata kowa shi to shi gwada bajinta ta.
Wani ƙarin haske, ciyaman, in ma ka samu sa'a ka buga ke wasa, kusan in ce ma wata babban nasara ce ka samu. Don dai gaban dai sanata dai kan baka buga dambe ka tashi haka nan zero.
To, ɗai kenan.
Eh, wanda zai samu mota, wanda zai samu mashin, Allah ɗaya iyaka da shi. Mu duba duk irin waga gasa ta kan zo da sabbin lamura, za ka ga ana samun sabon gwani wanda ba a taɓa sa rai ba. To yanzu ana ganin kamar wai 'yan dambe masu waɗanda kamar a wasu wurare zuciyarsu na sarewa da akwai wani, akwai wani, akwai wani ciki.
Tun da gasa ce.
To mi a kiran da za ka yi ma irin gwanayen nan da a cikin lunguna ɓoye?
Akwai 'yan dambe Lokobi.
Akwai.
Akwai 'yan dambe cikin ƙauyen Tambuwal.
Akwai.
Akwai 'yan dambe Daura.
Akwai.
Akwai 'yan dambe Jigawa. Don mi da ba za ku hito ku ɗaukaka ba? Ƙarya ce, Allah shi ka ba da nasara. Kuma duk su waɗanda da kuka ganin sun ɗaukaka ɗin nan, duk ta haka nan sun ka ɗaukaka. Babu wanda ya ɗaukaka kai tsaye, kuma kowa haga ya zama babba sai da ya zama ƙarami. Sannan dama ce, damben gasa ne, damben jihohi ne, damben ƙasa da ƙasa ce. In kana Cameroon, in kana Niger, in kana America, in kana London, in kana da sha'awa ka shigo wannan damben, CV na wannan damben babu iri ne, kuma ba a taɓa iri ne ba.
Babu ma mutuntawa da ɗaukakawa ga ɗan dambe. Ka san duk ɗan ƙwallo kai ɗan ƙwallo, in bai buga ma ƙasa ta da an kai shi ba, ko bai buga World Cup ba, ko kuma kana club side baka buga Champions League ba, to ba kai ɗan ƙwallo ba.
Ka dai zaka duniya kamar baka zo ba, kamar zuwa kare da aboki.
To duk wanda ka kurin ɗan dambe ne ya samu kai ne cikin wannan damben, to ya samu CV.
Wannan gaskiya ne.
Ya samu CV, ya samu ɗaukaka. Kuma ina son ku sani, shi Allah baya da dole.
Gaskiya ne.
So kada wanda ya kace. Na sha sanin 'yan dambe, don babu time ne da na baku history yadda wasu suka yi evolving.
Akwai lokaci dan To.
Duk su Alasan ɗin ta haka sun ka ɗaukaka. Na tuna su duk waɗa, akwai su da yawa waɗanda ba sai na, amma dai waɗanda ni sani, su Sha'aban ɗin nan, su Ramadan ɗin nan, su Alasan ɗin nan, su Bahagon Zayyana, su shi wanga Bahagon Ramadan, duk ta haka na suka yi evolving.
Gaskiya ne.
Na tuna sadda Shagon Ma da ake ɗan dambe, na tuna Horo, na tuna Aminu Tambuwal, duk ta haka nan ne. So kada wani ya kare ma zuciya don ka fara baka ci ba, ba shi baka iya ba. Ko trial ma is an experience. Don haka dama ta ga kowa, ko ina kake ka taho. Wannan damben za mu kulle registration ranar Monday.
Ranar Monday ta.
27 ga wata.
To dama nan na nika son a zo. Saboda duk gasa irin wannan wadda aka cike fom, mutane za su saurara su ji yaushe za a rufe karɓar 'yan dambe.
Ranar Monday.
Ranar Atinin wanga mai zuwa.
Mun ƙara buɗewa, mun ba kowa dama. Forms ga suna a free. Ka zo ka cika, za mu in ta kama screening, za mu screening. In ta kama ka kai, za mu haɗa ka da wani kuyi wanda ya buge shi wuce. Mu cancanta muka so.
Gaskiya ne.
Son muka yi namiji zarumi wanda ya isa amsa suna ne.
Da haka ɗan gidan Alhaji ya hito.
To sadda ya zo ya canye su Garkuwa, su Dogo, su Dogon Kyallu, su a duk ya kai.
Ya zo. To kaga Dama ce ga ku su Autan Balan Bakoshi.
Audun Tunga, duk haka nan ne.
Duk ɗan damben Gurmaɗar da ya taho Sokoto sai ya ba mu labarin ka, amma kana gida ka ƙi hitowa. To ka zo, ga mota nan da miliyan 3.
To ka hito. To.
Ka saba bugun su Shagon Jango gida, ka taho nan ka bugi 'yan Jamus.
To kuma Balan Bakoshi na nan da rai ne.
Da Kudawa, eh. Yana nan da rai ne.
Shi ma ta haka na ya fara.
Haka ya fara.
Haka ya fara, ya kai muka su Dan Sanyi da sauransu.
Wani abu mai muhimmanci, ranka ya daɗe, nake so ka yi magana kai ne duk bihi ɗan damben gada an ka wakilta su ga jihohi. Ya kamata ka yi kira ga jihohin nan da za a wakilta. Mi ya kamata a ce jiha wadda in an ba ta ɗan dambe, mi ya kamata wata ɗan dambe?
To yanzu waɗanda nika iya magana da su, jihohi inda masu gidajen dambe suke da sauransu. Kowannen su ya ce it's a welcome idea. Na rubuta takardu ma na ba su, za su tura ga jihohinsu. Su tura ma gwamnan su cewa to akwai wani activity da aka represented ɗin jihar Katsina misali. Don haka wane wane zai je representing jihar Katsina a damben wane a wani gari da sauransu. Sannan idan muka kare by Monday, ranar Tuesday, to za mu haɗu kowace jiha. Kuma za mu rubuta ma waɗannan jihohin letter officially. Already lettocinmu na nan on ground to notify su cewa ga abin da ke faruwa kuma ga wani wanda ke representing jihar su.
Gaskiya ne.
Don ba sai mutum ya kai final ba a ce ai ɗan jiha ya kai final sannan gwamnati ta gane shi, a'a.
Gaskiya ne.
Yanzu kuma ni ɗan Sokoto ne, mutanen jihar Sokoto muna neman addu'a don wanga abin alheri bai kamata a ce ya taho an ɗauke shi an yi wata jiha da shi ba. Wani ɗan wata jiha shi ansa sarkin yaƙin mu, shi ɗauke mota, shi ɗauke kuɗi, shi ɗauke ɗaukaka da nasara ya wata jiha da shi ga mu.
To abin da ya nufi ku su abin inda 'yan ƙasa. Su Dogon Shashshaf, su Dogon Ɗan Tagaye. Ku taho kila ko kuna iya ɗauka abin da a ce 'yan jihar Sokoto kuke kun yi abin a zo a gani.
Ba su ɗaya ba, har 'yan kallo.
'Yan kallo.
Mu aje magana Gurmaɗa, mu aje magana Arewa.
Eh, ai kana magana indigenous Kaga kowace shekara Aisha Gonko Sila ya hidda Sokoto kunya.
mu aje kudu. To kaga shi yayi na biyu daga jihar Sokoto.
To tunda ya shine best play boxer na wannan tournament.
To yanzu kaga kana cikin best, in an tashi best 10 kai ne na biyu. To kana nan.
Eh, yana nan.
Bana ma bari mu gani ina kai. Don ba mu sani ba, allocation din za mu yi shi based on merit.
Gaskiya ne.
Za mu watsa ne, amma ba za mu yi shi publicly to the seeing of people but to avoid problem.
Wannan gaskiya ne.
Don haka kowa shi sani dambe ne za a yi na arziki, na ɗaukaka, babu son rai, babu ina wani, babu wani ne kaso. Za mu bar Allah shi abin da ya niyya yi. Don kowa bai iya canza abin da abin ga Allah.
To da yake lokaci ya tafi, amma shiri na gaba kila mu tattauna kan ka'idoji da.
Da sauransu ita nawa ga gasa. Musamman in ta kawo mutum ya ce wai bai dambe da wani da sauransu, za mu haɗi hukuncin da za a yi ma duk wanda ya yi wannan, da kuma wanda ya cike fom ya yi wasa guda, lokacin wasa ta yi ta ƙi tahowa, duk za a faɗi
Waɗannan duk za mu da rules, kuma kun ji daɗin yanzu abin muna da constitution. Za mu zo mu karanta constitution ɗin na farko kahin mu haɗi ƙa'idodi. Don duk ƙa'idar da za mu haɗi, ina son ta yi conformity da constitution ɗin.
Ya ƙware ta yi tali.
Kirana a nan shine, mutanen jihar Sokoto, alkhairi mun ka kawo.
Gaskiya ne.
Abinda jama'a ne ka so, abinda duniya ka magana. Don Allah, kada ku bari a yi dariya mu.
To, masha Allah.
Mun samu haziki, jarumi, babba, wanda ka son mu kuma yana son al'adar nan.
Jajirtacce. Mai kishin ƙasar mu gaba ɗaya.
mai kishin ƙasar mu gaba ɗaya ya yi wannan abin. A history na duniya ba a taɓa wannan.
Wannan gaskiya Ba a taɓa ba.
To mu ma nan mun yi tsaye mu ga cewa lalle sunan nan na Sokoto ga harkar al'ada sai ya yi prevailing. To don Allah kuma ku ba mu goyon baya. A yi shi lahiya, a ƙare shi lahiya, mu tai da sunan mu da girman mu da darajar mu.
Masha Allah. Masha Allah. Akwai wani mai tambaya? To jama'a, duka duka nan muka kawo shi ƙarshen wannan shiri. A madadin shi Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal dan Sokoto, wanda dalilin waɗannan shirye-shirye mun kai samu wannan publicity, kuma babban supporter ƙungiyar Arsenal. Ni Alamin Sokoto da na shirya nake cewa ku huta lahiya.
Ni ka Arsenal.